'Yan arewacin Najeriya tunaninsu ɗaya yake da Shekau. Hukuncin kisan da kotu ta yanke wa wani matashi mai shekara 22 mai suna Yahaya Aminu Sharif saboda kalaman ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Fahriya, wadda ta kalubalanci kotu kan bai dace hukuncin da aka yanke ma mawakin ba, kalamanta ya janyo cece-kuce a social media, inda tana cewa 'yan arewacin Najeriya tunaninsu ɗaya yake da Shekau, shugaban ƙungiyar Boko Haram. Fariya ta faɗi hakan ne inda ake taɓka muhawara a Twitter kan hukuncin da kotu ta yanke wa mawakin. Ta faɗa ne cikin harshen Turanci kamar yadda ta saba, ga fasaran. Oh, suna son jini yanzu? A fili mani ya kamata a yanke musu hukunci. Ba na ji an taɓa la'anan wannan rayuwata gaba ɗaya. Abin bakin ciki a gare su ba ta girma kan fata ba. Ina fatan yawan kuka fahimci cewa da ku da Shekau kuna tunani hanya ɗaya, bambanci ɗaya shine ba ku girma don karɓi bindiga ba.